An gudanar da bikin nuna miyagun ƙwayoyin da hukumar NDLEA ta ƙwato a faɗin jihar Jigawa domin baje kolin nasarorin da aka samu a shekarar da ta gabata ta 2025. Hukumar ta ce wannan nuni na nufin sanar da jama'a irin ƙoƙarin da jami'anta ke yi wajen daƙile sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar Jigawa. A cewar NDLEA, an kama mutane 538,000 tare da ƙwace miyagun ƙwayoyi da darajarsu ta kai naira biliyan 2.5. Jimillar nauyin ƙwayoyin da aka ƙwato ya haura kilogiram 947,000, ciki har da wiwi, tramadol, diazepam, pregabalin, allurar pentazocine da robobi masu sinadaran solution da kuma sinadaran formalin. Shugaban hukumar ta NDLEA, Hassan Kaboju, ya ce mutane 136 sun samu hukuncin kotu, yayin da shari'o'i 115 ke ci gaba da gudana a gaban kotuna a jihar Jigawa. Baya ga kama masu laifin, Hassan Kaboju ya ce hukumar ta NDLEA ta kuma bayar da kulawa da shawarwari ga mutane 552 da ke fama da shan miyagun ƙwayoyi. A ɓangaren wayar da kai kuma, Kaboji ya ce an kai saƙon rigakafin shan ƙwayoyi ga sama da mutane 397,000 a makarantu, unguwanni da kafafen yaɗa labarai. Shugaban na NDLEA ya ce hukumar ta NDLEA ta yaba wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi tare da sarakunan gargajiya, ɓangaren shari'a, hukumomin tsaro da kafafen yaɗa labarai bisa goyon bayan da suke baiwa hukumar. Ga yadda ta kasance tsakanina da shugaban hukumar ta NDLEA, wato Hassan Kaboju.
Masu kallon mu da sauraron mu, a yanzu haka ina hukumar NDLEA ta jihar Jigawa, wato hukumar yaƙi da sha da miyagun fatocin miyagun ƙwayoyi na jihar Jigawa, inda a yanzu haka nake tare da shugaban wannan hukuma KH Kabaju, wadda suka kama ɗimbin ƙwayoyi da wiwi da tramadol da solution da dai dukkanin abubuwa wanda ya kai kimanin biliyan 2 da ɗoruwa. To amma yanzu za mu ji ta bakinsa. Ranka daɗe, za mu so ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum, sunana Hassan Kabaju. Ni ne kwamandan hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta jihar Jigawa, wato NDLEA.
To yanzu me kusan muke kallo a daidai wannan lokaci?
Muna duba abin da muka cimma, nasarori da muka cimma a yunƙurinmu na daƙile mummunar aniyar waɗannan mutane a cikin shekara ɗaya da ta gabata, daga watan Janairu na bara zuwa Disamba na bara. Abin da muka zo mu nuna wa 'yan jaridu, su kuma su gaya wa jama'a cewa ga abin da ake, kuma da taimakon jama'a aka samu wannan nasarar, kuma da buƙatar mu ɗora a haka mu ci gaba don mu samu nasara.
To yanzu kusan menene da menene aka kama a daidai wannan lokaci?
Ai kayayyaki ne na maye bila adadin, ga su nan. Akwai wiwi a nan, akwai ƙwayar tramal, akwai ƙwayar diazepam, akwai pentazocine injection, akwai pregabalin, akwai roba solution ma wacce aka san ta faci ce, amma wasu sun mai ta kamar abinci. Akwai wata awa wai soak and die, wadda mu mun san gawa ake zuwa a adana da ita, an mai da ta abinci yanzu. To duk ga su nan a nan wajen bila adadin. Na'am.
To yanzu a kusan wannan kayayyaki zai su kai kamar kimanin naira nawa idan aka haɗa su?
Ai kiyasin da muka yi ta yan kwanakin bayan nan, kayan sun kai kuɗi naira miliyan 2,500.
Miliyan 2,500.
2.5 billion, kaya ne masu yawa. Saboda misali yanzu kaga tramadol da muke ganin shi nan, yadda ake son amfani da shi da irin kokon da muke yi. Kwaya guda 10 nan sun fi naira 500,000, sun kai ɗari.
Kwaya 10.
Kwaya 10 nan kaɗai.
Katan 10.
Ko kuma packet 10 nan ga haka.
Na'am, wannan.
Sun ta sama naira dubu ɗari shida.
Wannan ya kai 600,000 haka.
Eh, to kuma muna da sama da tan ɗaya nan. Na tramadol zalla ga suna.
To masu kaga wannan abin kenan.
Kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Wannan shine tramadol wanda a iya hakansa ya kai naira 500,000 zuwa 600,000 a kasuwa. To yanzu a ranka daɗe, kusan ya za ku yi da wa'annan kayayyakin da kuka kama?
Waɗannan kayayyaki da muka kama su masu su, mun gurfanar da su gaban kuliyar Manta Sabo, kuma an yanyanke wa wasu su hukunci. Record ɗin da muke da shi a nan waje yana can a gidan a gaban alƙali. In an tabbatar da cewa an yanke wa mutum hukunci, alƙali zai ba da oda take yanke cewa a ƙwace wannan kayan a adana a gunmu. In muka tara za mu rubuta mu ce, to ranka daɗe, muna da kimanin kilogram kaza na ƙwaya waɗanda ka yanke hukunci a kansu a nan wajenmu. Muna neman izinin ka ka ba mu dama mu tara jama'ar gari mu ƙona kayayyakin nan, kowa ya gansu a zahiri.
Shine zai ba mu wannan oda, ya rubuta. Ya ce muku na ba da odar nan, ku je ku tara jama'a gari, ku nuna musu an ƙona kayan nan, kowa ya gani.
To yanzu menene kiran ka ga su kansu mutanen gari da sauran al'umma ma da suke faɗin a ƙasar nan game da wannan al'amari?
To, kiran da zan yi shine ita harkar shaye-shaye masifa ce, kuma addu'ar mu a kullum Allah ya raba mu da masifa kowace iri ce.
Amin.
Wato a kula, iyaye a kula da yara, sannan duk inda mutum ya ga yana iya taimakawa a yi maganin wani abin, a sa hannu, kada a yi wasa, ko ta hanyar ba da bayanan sirri, a'a, ko kuma ta taimakawa dai, duk wata hanya za ka iya a yi, saboda yaƙi ne ya same mu a gaba, ga dangane ya tunkaro mu, in ba mu da gaske ba kada ya cinye mu. Saboda harkar shaye-shaye, Bahaushe ya ce tsumagiyar kan hanya ce.
Fyaɗe yaro, fyaɗe babba.
Ba ta bar kowa ba. Ba ruwanta da addininka, babu ruwanta da ƙabilarka, babu ruwanta da kai namiji ne ko mace ne, babu ruwanta da kai yaro ne ko babba ne. Duk wanda ya afka ciki, to wallahi sai an tsamo shi. Rami ne wanda bai da iyaka.
To a sunana Ali Rabiu Ali, masu sauraro, daga Dutsen jihar Jigawa a labaran Muhasa.